Sun riga sun samu kayan uku cikin biyar, balle ma ta biyar ɗin ga.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fatan alkhairi ga al'ummar Nijar gaba ɗaya. Al'ummar Nijar, ku kwantar da hankalinku, iyayenmu da kakanninmu da 'yan uwanmu, kowa ya kwantar da hankalin shi. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Baba Bazoum da mai ɗakin shi mammanmu, Mamman 'yan Nijar, Hajiya Hadiza Tambara, suna cikin ƙoshin lafiya. Jita-jita ana ta yaɗawa partout bisa réseaux sociaux kan cewa an yi yunkurin juyin mulki ko kuma an yi juyin mulki a Nijar. Wannan zancen ƙarya ne, hasali ma ba asalin juyin mulki ba ne. Kuma abin da nake so al'umma su fahimta shine maƙiya ƙasar Nijar, maƙiya wanda ba su so Nijar ta zauna lafiya. Da a ce juyin mulki shine ci gaba a duniya, da ƙasarmu ta hi ƙasar Amurka ci gaba. Da juyin mulki shine ci gaba a duniya, da ƙasarmu ta hi ƙasar Saudiya da Dubai ci gaba. Juyin mulki ba shi ba ne ke kawo ci gaba. Hasali ma ƙasashen da suke dictator, suke da gwamnati wanda yake shekara 30 a Afirka, shekara 40, shekara 20 kan karagar mulki, sai ku ga sun ci gaba fiye da ƙasashen da suke sauya a shugabanni, wanda suke tsari na demokradiyya. Saboda haka sauye-sauyen shugaba ko kuma juyin mulki ba shi ba ne ke kawo ci gaba a cikin ƙasa. Ƙasarmu tana zaune lafiya. An samu ɗan jituwa ba jituwa a tsakanin masu gadi na fadar shugaban ƙasa, amma kuma abu ya ƙare komi. Shugaban ƙasarmu yana cikin ƙoshin lafiya, Muhammad Bazoum, ba abin da ya same shi da shi da iyalan shi. Kuma wannan abu labarin ƙarya ne, maƙiya ne suke yaɗa shi. Mu ba mu fatan juyin mulki a ƙasar Nijar. Juyin mulki ba ci gaba ba ne. Ƙasashen da suka yi juyin mulki ma suna nan, mun fi su sau 100, mun fi su sau 100 ci gaba. Saboda haka juyin mulki ba abun farin ciki ba ne. Mu matasa ba mu wannan muradi. Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasarmu. Kuna tare da Isa Musa.
To menene ra'ayinka akan wannan labari? Muna dakon ra'ayoyinku a comment section. Muna roƙon kuma ku danna mana alamar subscribing da ƙararrawar sanarwa ko s'abonner domin samun sababbin shirye-shiryen mu zarar mun ɗora. Mun gode.